Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja ya ɗauki nauyin kawo. Inda za ku kasance da ni Hafsat Faruk Baki a cikin shirin. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ma sunan kamfanin ku da irin abubuwan da kamfanin ku yake gudanarwa da kuma matsayin ka ma a kamfani.
To, da farko sunana Saifullahi Lawan. Da farko sunana Saifullahi Lawan. Kamfaninmu yana shine kama a ce mu ne dilan Nasim a Najeriya gabaki ɗaya, Nasim Oil.
Shin wane irin nau'in turaruka kuke gudanarwa a wannan kamfani?
Muna sayar da turaruka oil and oil da roller 100 mil da 8 mil.
Daga ina kuke shigo da turarukan ko kuna producing da kanku?
A muna dai shigo da shi Dubai, India, Saudiya.
Daga ina? Shin akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta a yayin
An ɗan kasuwa yana samun ƙalubale, musamman ma issue na canjin dala. Musamman issue na canjin dala shine ƙalubalen da muke fuskanta.
Wane irin ci gaba da nasarori wannan kamfani naku yake bayarwa ta fannin gina matasa domin
Eh to, kamar yadda ku 'yan jarida da su da kuke kallo nan, in kika kalla duk matasa ne kuma suna da yawa.
Adadin matasa nawa ne a kamfanin?
Aƙalla ba a ƙasara ba a wannan kamfanin za a samu matashi aƙalla ba a ƙasara mutum 15 zuwa 20 wanda suke a nan suke aiki. Akwai wanda ake ga su delivery suke yi nan, kayan mutane an siya suna kaiwa, akwai wanda an siya suna ɗaurewa, sannan ga mu da muke sallaman mutane wanda suke a wannan shagon kenan, tunda akwai wasu shagunan mabambanta duk na Alhaji ne.
A matsayinka na manajin darakta, ta ya ka tsinci kanka a wannan matsayi da shi kanshi kasuwancin, ta ya aka yi ka shiga?
Eh to, shi kasuwanci dai na shige sa tun ma na manta dai shekarar da na shiga kasuwanci. Ina gida na gama karatu, ina gama karatu aka ɗauko ni aka kawo ni kasuwa ina yaro. Tun ina liƙe kaya na dawo sallaman mutane har na dawo aka bani manajan wajen.
Ko za ka faɗa mana taƙaitaccen tarihin kamfanin a taƙaice?
Gaskiya tarihin kamfanin nan shi dai MD, amma dai na san ɗan wani abun da na sani.
Ta ya kuke magance fasa gurbi a ma'aikatan ku?
Hanyoyin da kamar yanzu zamani ya wannan ya nuna, hanyar CCTV kyamara, hanyar kula da menene, ta wannan hanyoyin muke gane mutum ko fasa gurbi ne.
Ya yanayin mu'amalar ku da kwstomomi? Kuma iya jihar Kano ne ko iya Najeriya kuke ake mu'amala da ku ko kuma har da sauran wasu?
Kai, gaskiya ba iya Najeriya ba ne ba, ba iya jihar Kano ba ne ba. Musamman ma a Najeriya kamar irin su Kaduna, Maiduguri, wannan Adamawa, su ina ne su Gombe, duk ko'ina muna da kusan branch, muna da branch a nan. Ko'ina muna hada-hada. Su kuma ƙasashe Nijar, Kamaru, Chadi, da zuwa ɗazu ne ma kika zo za ki ga 'yan Kamaru a wajen nan.
Wane ƙalubale ne ya fi damun ku a wannan kasuwanci?
Ƙalubalen da yafi damun mu issue na canjin dala ne. Yau za ka lissafa dala kaza ce za ka yi canji, ko kuma kana tunanin kamfani sun ɗan biyo ka wani balance za ka ba su, kana tunanin miliyan 10 ne, ka je canji sai ka ga ta koma miliyan 12 ko ta koma ma 15.
Ina mafita?
Mafita shugabanninmu ne gaskiya.
Ko akwai kira da kake da shi ga shuwagabanni?
Gaskiya ina kira da shi a wajen shugabancin Najeriya da yawa ma.
Ya kake ganin tasirin wannan sana'a ta turare?
To alhamdulillah, kasuwancin sana'ar turare abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau tunda ni dai tunda na taso na ga ina harkar turare, ban taɓa ganin wanda yake harkar turare ba, ko ƙarancin jarinsa ko babban jarinsa, baya iya gabatar da wani abubuwa nasa na rayuwa har ya ma ya taimaki wasu.
Ko akwai wani shiri da wannan kamfani yake yi ko kuma yake ƙoƙarin yi a nan gaba don tallafawa Na tallafawa matasa?
Akwai shirye-shirye da yawa ma da kamfani yake niyyar yi.
Ta hanyar jari.
Akwai shirye-shirye da yawa da kamfani yake niyyar yi, amma wannan sirrin kamfani ne za a faɗa, sai an yi abin sannan za a gani.
Ko akwai wani albishir da kake da shi ga kwastoma dangane da nau'in kayayyakin ku, ko akwai wani sabon abu da kuka shigo da shi wanda kake so ka isar da saƙo ga kwastoma?
Eh, akwai abubuwa da yawa ma sababbin abu da muke tunanin su, wasu ma suna nan an fara gudanar da su, wasu kuma ana processing ɗinsu.
Faɗa kamar yadda na faɗa, shagon mu akwai kaza da kaza.
Shagon mu musamman kayan Nasim, musamman kayan Nasim. Kowane kala na kayan Nasim kake so na oil ko menene muna nan yawa, yawa Nasim Perfume.
Oil spray da roll on ko? To ga wanda ya kalli program ɗin nan yana so ya mu'amala da MD ko ciyaman ko ma dai wasu makamancin haka.
Eh,
Shin ta wace hanya zai same ku?
eh, ta hanyoyi kamar lambar waya da address.
Da address ko?
Muna zaune a kasuwar Sabon Gari, layin Rijiya, lamba 459 shine lambar rumfar mu. Muna nan a kan kwana.
Fatan alkhairi.
Yauwa. Sai lambar waya kamar haka: 08068306569, 09066747915.
Za a same ku kira da WhatsApp.
Za a same mu ta wannan lambobin.
Fatan alkhairi.
To ni ma ina miki fatan alkhairi.
Mun gode.
Na gode.
To, ciyaman. Akara.